بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا.
Gaskiya ne.
إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Ayya.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Allah sarki.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina kwana? An tashi lafiya? Ta ina fata an yi shara, an yi wanke-wanke, an ɗaura ma mai gida breakfast, an shirya masa abinci mai kyau ya ci kafin ya tafi wurin aiki ko? To Allah ya muku albarka. Ɗalibai, ko kuma ku ne da nake magana da ku, kun yi ma iyaye shara da wanke-wanke? To Allah ya muku albarka. Yau za mu tashi sabuwar sura. Muna da yau 13 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da za mu tashi karatu a Suratul Yusufa. A Suratul Yusuf, wato ayoyin shi 111. Wani ƙira'a za ka samu 110 ne cip-cip, wani kuma ku samu 111. Wala Allah in na samu lokaci na ɗan yi muku bayanin dalilin da ayoyin yake raguwa ya ƙaru. Kuma wannan sura ita ce Suratul Yusufa. A cikin Alƙur'ani babu suran da ya ba da labarin Annabi Yusuf a kaji shi wato sahu-sahu ko faifai-faifai ko daki-daki, ka ji shi ya bayar, wato babu sura. A cikin surori 114, basmala 113, banda Suratu Tauba, sura makiya guda 90 da sura madaniya guda 24. Wannan sura ana kiranta Suratul Yusufa. 111 ayat.
Wa mawdu'uha ra'isi, abinda suran ke karantaswa, aqida, tana karantar da aqida. Wa ma yaqumu alaiha, da irin abin da zai zo fi hayatin nasi, na daga rayuwar mutane, na daga rayuwar mutane, to na daga rayuwar mutane. Wa ma ya ta'allaka bi zalika, akan haka za ku ji waɗansu irin abubuwa da zai ratayu akan wannan. Wa fiha, a cikin wannan sura akwai haƙurtarwa ko kuma ba da haƙuri, ko kuma wato manzon Allah ka yi haƙuri ga abin da ya samu annabi da ya gabata a gabaninka, shine Annabi Yusufa. Allah ya muku albarka. Inda ba kwa so, Allah ya mini albarka. A wannan sura an ce idan mutum yana so, duk da Ibn Kasir ya ce wannan akwai abun dubawa a wannan magana, idan mutum yana so yaron shi ya zama wato albarka ya bi shi, aka ce ya dinga karanta wannan sura. Kuma yana sa yaro idan a koya ma matan gida da yara wannan sura, saboda in abu ya same su su yi haƙuri, su kalli abun da sura. Ba mutumin da zai karanta wannan sura yana baƙin ciki, baƙin cikin shi bai tafi ba. Inda za ka karanta daga farko har ƙarshe, sai baƙin cikinka ya tafi. Kuma wannan sura ya zo da abubuwa da yawa. Annabi Yusufa shine ya zo asali, ya zo da asalin original inshora. Kuma Annabi Yusuf shine asali wanda ya zo da subsidy. In na zo zan yi bayani. Annabi Yusuf shi ya zo wato tallafi da ake ma manoma, shi ya zo da shi. Annabi Yusuf shi ya zo da dabara yadda ake ɓoye hatsi kada ya lalace, shi ne fara zuwa da wannan, har da wuraren da ya gina, gine-gine da ya gina. Kuma Annabi Yusufa ya riƙe muƙami guda biyu. Muƙamin farko za mu yi in mun zo gab da wajen za mu yi bayani, saboda kar mu yi tsallake. To wannan ya kamata ku san Annabi Yusuf, na san kun sani, amma bari mu ƙara maimaitawa don mu samu lada. Annabi Yusuf ana kiran shi Yusuf Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Khalilullah, badaɗin Allah. In an maka tambaya, Annabi Muhammad shi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, babu annabi da yake da wato darajan Annabi Yusufa. Ya ce annabi ne shi, kuma baban shi annabi ne, wanda ya haifi baban shi kakan shi annabi ne, wanda ya haifi kakan shi annabi ne, sai Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba shi ne Annabi Yusuf. Ana ganewa? To wannan shi ne Annabi Yusuf. Annabi Yusuf yana da jatuma wanda ake kiranta Rahila bintu Laban, wato bintu Laban tana da baiwa wanda ake kiranta Zulfa, mai yi mata aiki, sunanta Zulfa. Tana da baiwa wanda ake kiranta Zulfa, tana yi mata aiki. Sa'annan wanda suka sake zama da ita akwai Layyanatu bintu Laban. Tana da ita Layyanatu bintu Laban tana da yara guda shida. Ita ce kuma matar Annabi Yaquba, ita ce wanda kuke kira da Hausa laƙabi uwar gida. ‘Ya'yanta guda shida Sa'an nan kuyangi a wancan lokaci, likulli ummatin ja'alna, an yadda mutum ya zama yana da sadaka. Wato shine, kun gane ko? To sadakan ma su ma sun aihu, amma yanzu babu bayi. Saboda haka to daga cikin ita uwar gidan Layyanatu bintu Laban tana da yara guda shida. Na farko akwai Raubilu, na biyu akwai Sham'ulu, na uku akwai Lawi, na huɗu akwai Yashkar, na biyar akwai Zabalun, na shida akwai Dan. Wannan shine 'ya'yan uwar gidan. Jatumar Annabi Yusuf kam tana da 'ya'ya biyu, shine wannan ai kowa ya san shi. Wa za ta faɗa? Wa za ta faɗa? To, wanda ta faɗa, wa za ta faɗa? To, ga wannan dottijan sata. Waye? Bulalu? Buniyamini ko? Da Yusufa. To gaskiya ne. To wannan su ne ‘ya'yanta. Sai Layyanatu mai yi mata hidima ita ce, to yanzu bari in bari in mun je can zan yi bayani. Yanzu abin da nake so na faɗa a nan shine, kace wai menene a cikin Alƙur'ani mai girma?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Alif Lam Ra. To, malamai sun kawo maganganu guda biyar. Wannan harufa, amma in an je duka koda na jawo karatun, zan ce daga ƙarshe zan ce Allahu a'lamu, Allah shi ya san abin da ake nufi da wannan harafi. To in har in zan faɗa wannan gara mu wuce. Amma daga cikin maganganu da malamai suka yi, suka ce Allahu ɗin nan, idan mutum ya ce daga Bakara ba shine alif lam mim, ba shine suratul Bakara ba? In ya ce alif lam mim, ko?
Na'am.
Sai zalikal kitabu. To alifun ɗin suka ce Allahu, lamun ɗin suka ce Jibril, mimun ɗin suka ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan magana na farko, amma shi ma daga ƙarshe za a ce Allah shi ya san abin da ake nufi. Magana na biyu suka ce a'a, akwai nun, qaf, alif lam ra, ya sin, ha mim. Waɗannan harufa da shauran 'yan uwansu dangoga suka ce waɗannan wato abu ne wanda ake haɗa harafi, ake haɗa jumla, alphabet ne kamar ABCD wanda ake haɗa jumla kafin a kira sunan mutum ko a kira abin da ake so a rubuta, da waɗannan harufa ake rubutawa. Don haka a wannan an kawo ne a gaya ma Larabawa gagarabadau cewa abin da ba za su iya ba, ga harafin ga komai, in sun isa suna cewa huwallazi Muhammad, Annabi Muhammad shi ya kirkiro Alƙur'ani, ya creating Alƙur'ani. To ga harafin da aka haɗa ƙur'ani ya yi, aka karanta ƙur'ani, to kuma ku haɗa ku ƙirƙiro irin naku. Gagarbadau kenan. Magana na uku suka ce a'a, wannan harufa da ake yi alif lam ra ha mim yasin nun qaf, to waɗannan harufa suka ce abin da ake nufi da wannan harafi rantsuwa ne Ubangiji yake yi. Kun gane ko? Har yanzu dai wasu malamai, kai ku bari, bari mu ci gaba. Saboda haka tunda za mu samu ayoyi, in mun samu sai mu tsaya mu buɗe mu buga mu baje.
Saboda haka in baka ba, ba mu da airtime da muke so mu isar da sako, time ɗinmu ba zai ishe mu ba. Allah ya muku albarka. Sai suka ce me?
تلك آيات الكتاب المبين.
To sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗancan ayoyi kitab na wannan littafi mubin bayyanene ne. Suka ce to a nan Allah yana buga misali a cikin Alƙur'ani, wani wuri sai ya ce in kunta ji'ita bi ayatina fa'atina me?
قال إن كنت جئت بآية فأت بها.
Allah ya ce in wannan aya ɗin nan kuma ana kira mu'jiza ne, miracle a wancan ana nufin mu'jiza. Aya yana fitowa mu'jiza, aya yana fitowa abun lura, yana zama abun hankali, yana zama abun da in gemun wani ya kama da wuta, kai ka shafa ma naka ruwa. Ko Ƙurayshawan Makka, Utubatu bin Rabi, Asi bin Wa'il, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Annadaru bin Haris, waɗannan Ƙuraishawa da shauran ire-irensu, kun ga ba kuna wucewa kun ga mutanen Sadoma, kun ga mutanen Jordan, kun ga abin da ya faru da su. Aka yi 50 by square meter, Allah ya ɗaga ƙasan, aka juya ƙasan, aka kifa. Kun gani, kai ku mutanen Makka, assignment har yanzu bai ishe ku ba? Kafin annabin da za mu turo shi ya zo ku ce ba daidai ba ne. Ku ba ku ji labarin wani wanda ake kira Abrahata ba? Ba ku karanta a cikin alam tara kaifa fa'ala rabbuka?
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
To wannan ina buga misalai ne Allah rama. Saboda haka ku ya ishe ku ku kama bakinku, wato ku shafa ma kanku, kuma ku kama linzamin harcenku, ku daina su barbata kuna zuba magana, ku yi imani da Annabi Muhammad. Idan ba ku yi imani ba, abin da ya samu waɗancan fa muna iya yi muku, muna iya yi muku. Amma Annabi Muhammad, saboda annabin rahama, mutane suka jefe shi, suka ji masa ciwo. Mala'ika mai kula da duwatsun duniya ya ce ka bani izini, ka ce kawai Allah kawai ya bani izini in ɗauki dutsen nan in ajiye akan mutane su mutu. Kawai abin da nake so kawai ka ce eh, na yi izini, kawai a ɗauki dutsen nan in je in ajiye akan mutane. Ajiyewa kawai zan yi, kawai sai ya murƙushe shi. Sai manzon Allah ya ce Allahumma ahadi qaumi, Allah ka shiryar da mutanen da suka jefe ni, suka min walakanci, wauta ne suka yi, ba su gane ba ne. Allahumma ahadi qaumi fa innahu la ya'lamu, ba su sani ba, da sun san alherin da na zo da shi mutane da ba su jefe ni ba. Ka gani yanzu ke in ke ne ko kishiyanki ne ta taka miki kafa, za ki ce a yi daga-daga da ita don tsaban mugunta. Eh, kaga manzo Allah sallallahu. To wannan samfurin ana so mu zama masu tausayi, masu tausayi mai yan uwa, masu jin kai. Hatta dabbobi ba a so ka zo ka barbada musu wuta. Allah ya muku albarka. Saboda haka wasu malamai suka ce a'a, har yanzu dai Saidina Usman shi ya yi assembling Ƙur'anin nan, shi ya yi assembling wannan Alƙur'ani. Lokacin da yake assembling Ƙur'anin nan, da ya yi assembling Ƙur'anin, Saidina Usman da ya yi assembling Ƙur'anin, sai ya ayoyi a daman mutanen Madina, capital city na Makka, capital city na Saudiya, lokacin da manzon Allah yake da rai, wato capital city, zan muku misali kaman Abuja, to capital city shi ta ce Madina. Kuna ganewa? A zamanin manzon Allah ita ce Madina. A zamanin Sayidina Abubakar, capital city Madina. A zamanin Sayidina Umar, capital city Madina. A zamanin Sayidina Uthman, capital city Madina. A zamanin Sayidina Aliyu shine capital city Kufa. Saboda yana can shine aka kai capital city wurin da waɗansu dalilai, ina fata an gane. To lokacin da Sayidina Usman yana khalifa, da ya assembling Ƙur'anin ya haɗa su mutanen Madina, daman asali wato ƙira'an Warshu suke yi.
Ƙira'an me? Ƙira'an Warshun. Abin da yasa zan yi ɗanyi wannan bayani, waɗansu sun ɗauka ƙira'o'in nan ko akwai waɗansu ƙungiyoyi ne suka kawo wannan ƙira'o'in. Ba ƙungiya ba ne suka kawo wannan ƙira'o'in. Wannan tuni tun lokacin yana nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yadda ƙira'o'in suka zama daban-daban, idan manzon Allah sallallahu yana lura, idan ƙabila kaza ne, ya san mujizan ƙur'ani, ya san inda zai karantar da ƙabilun ƙur'ani yadda za su yi su fahimci ƙur'ani. Kun gane? Idan mutanen Kufa ne, ya san yadda zai karantar da su Alƙur'ani da yanayin kalmominsu na mutanen Kufa. Idan mutanen Dimash ne, ya san yadda zai karantar da su Alƙur'ani yadda za su fahimci littafin Alƙur'ani. Kun gane ko? Haka manzon Allah yake yi. Kun ga ƙasa ɗaya, Najeriya ƙasa ɗaya ko? Amma kalmomi daban-daban. Ina so an fitar muku da wannan bayanin ne. Najeriya ƙasa ɗaya, amma kalmomi daban-daban. Arewacin Najeriya da kudancin Najeriya akwai bambancin Hausa. Yammacin Najeriya da arewacin Najeriya, ko arewa maso gabas ko kudu maso arewa maso gabas, akwai bambancin harce. In muku bayani yadda za ku gane? In na yi bayani za ku gane yadda abin da nake so na fitar a nan. Yanzu ina wanda suke karanta Hausa a cikin jami'a, a cikin wata ɗaliba wanda take karanta Hausa? To yanzu wanda za su ji ni a yanan gizo, ku yi haƙuri, za mu yi amfani da kalmomi na Hausa. Bari mu ɗauko kalman Hausa Sokoto. Akwai Sokotawa a nan ko? Yawwa, ke ba Sokociya ne ko? Yawwa, to bari ku ji, eh, ƙwarai. Ku saurara. Wa za ta gaya mini sunan barkono da Sokotanci in ba ta turmin atamfa? Su gashi Hausa ne, faɗa, tashi faɗa. Ku saurara, bari ta faɗa. Eh, daga gaskiya ne. A takbir. Sunan barkono da abun nan da Sokotanci wa tankwa. Bari muku sifeli, kaman ka rubuta da Hausa, ka rubuta Tankwa, tankwa. To sunan barkono kenan. To yanzu ga ku ba ta turmin atamfanta, kuma ta kabbara. To yanzu don Allah, dukanmu nan mu ba ni ma barkono nake cewa, ba haka ba? To wa za ta gaya mini? Kun ga dai duk Hausa Hausa ne ake yi ko? Kuma Hausawa ne ko? To wa za ta gaya mini sunan barkono da yadda mutanen Kebbi, kaga duk Hausawa ne, Kebbi kuma Kebbawa, Kebbi su kuma yaya suke faɗan sunan barkono? Wa za ta faɗa? Ita ma ba ta turmin atamfa. A takbir. Wa za ta faɗa? Kumin tasbihi. Ga wata nan, yawwa, ya Kebbi, tashi ki tsaya. Menene? Tashi ki faɗa. Eh?
Tashi.
Eh, gaskiya ne. A takbir. Ku ba ta turmin atamfa, ita ma ta ci. Tashi. Ko a muku sifeli ne ku ji. Eh, da Hausa idan mutum yana so ya rubuta, sai ya rubuta Tashi.
Tashi.
Haka ne sunan barkono Kebbi, mutanen Kebbi haka suke kira sunan barkono. Kuna ganewa? To yanzu na tsaya. Kaga Sokotawa yanzu inda suke kiran sabulu akwai bambanci, amma wannan ba kyauta. Amma su Sokotawa suna kiran sabulu, wa za ta faɗa? Menene? Gaskiya ne, ta ce toka. Sunan sabulu toka da Sokotanci. Kun gane ko? To abinda nake so na cire muku, ku saurara ku ji. Abinda nake so na cire muku shine Alƙur'ani ɗin nan, a zamanin Saidina Uthman da ya tashi ya yi assembling ƙur'ani, sai ya tura ma mutanen Kufa, Nasu ƙur'anin ɗin ayoyin, wato ayoyin ƙur'anin zaka samu nasu da yadda suke karantawa, zaka samu ayoyi 6,236. Sai kuma aka tura ma yankin Basra, su ma aka tura musu yankin nasu 6,000 ayoyin yadda yake suke karatun a ayoyin 6,204. Sai mutanen Madina, asalin Madinan capital city, su kuma yadda suke ayoyin ƙur'ani a nasu in suna karatu ayoyin ƙur'ani 6,217. Kuna ganewa? Sai mutanen Makka, su kuma ayoyi idan suna karatun Alƙur'ani da ayoyi zaka samu 6,210. Sai mutanen Dimash, mutanen Dimash in suna karatun Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113, za ka same su in suna karatu za su karanta, za ka samu ayoyi 6,227. Sai mutane Hims, su mutane Hims wannan ƙur'ani mai surori 114, basmala 113, idan suna karantawa adadin ayoyin su in suna karantawa za ka samu ayoyin 6,232. Haka za ka samu. Wannan hikimomi ne na Allah da ya yi a cikin Alƙur'ani, wanda yake zuwa da waɗansu hikimomi wanda ba za ku gane ba sai wa ma tazakkaru illa ulil albab, sai masu tsantsan hankali, masu dubi a Ƙur'ani shine za su gane wannan. Har yanzu in ba ku gane wannan misali ba, bari in canja wani misali. Wata rana Saidina Umar, Saidina waye?
Umar.
Saidina Umar kawai sai ya ji wani yana karanta, sai ya ji wani yana karanta Suratul Furqan. Da ya je yana karanta Suratul Furqan, sai ya ji ba inda ya saba ji ake karantawa ba a masallacin Madinan nan. Sai ya ji ba inda manzon Allah ya koya mishi ba. Sai ya ji wannan shi wannan mutumin yana karantawa da ainihin wata ƙira'a, kamar zai kama shi, kamar zai dakatar da shi, sai ya bar shi ya idar da sallah. Kuma muryarsa da daɗi shi mai karatun. Da ya idar da sallah, sai Sayyidina Umar ya riƙe hannunsa, sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, manzon Allah, wannan ya sa ƙur'anin nan yana karanta ta ba daidai ba. Sai manzon Allah ya ce karanta, ya karanta. Sai manzon Allah ya ce daidai ne. Sai ce, manzon Allah, ni ma ga inda ka koya mini. Ya ce kai ma naka daidai ne. Wannan ƙur'ani haka take zuwa da irin wannan. Wata rana kuma da aka saukar da Alƙur'ani, an saukar da ayan nan fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
To lokacin da aka saukar fadamdama, sai Sayyidina Umar, kun ga baƙureshe ne, ma'ana balarabe ne, amma sai ya ce wallahi ni ban san me ma'anan fadamdama ba. Sai ya tafi ƙauye, ya tafi ƙauye, sai ya ga 'yan mata a ɗan irin ƙoraman nan, a ƙorama da tulu na ruwa. In suka ɗiba ruwan sai ana zazzage shi kuma, ko kuma sai a kifa shi haka, sai a buga shi akan ruwa, kaga zai yi tumbul, sai a sake ɗaukawa a fitar. Sai su ce dandamhu, wato su 'yan matan, wato a yi dandam ɗin, dandaman a yi. Sai ce oh, wannan shine dandama. Kun gane ko? To shi ƙur'ani haka yake zuwa, ba wai waɗannan ƙur'anin wai a'a yana canja ma'ana ba ne, a'a ayoyi. Yanzu su mutanen Madina in za ka karanta Alƙur'ani, in ka ce bismillahi, to da bismillah ɗin nan, bismillah nan aya ne. Amma su mutanen Makka bismillah ba aya ba ne. Kun gane ko? Daga fatiyan ne in aka je za su rage shi. Kun gane ko? To wannan shi ne za ku samu ayoyin ƙur'ani ya yi 111 ko 110. Kun ɗan gane bayani nan ko an canja sabon salo a sake bayani? Yace suka ce sun gane. To har yanzu dai Wannan Alƙur'anin Allah yake cewa me? Tilka?
تلك آيات الكتاب المبين.
Tilka ayatul kitabil mubin. Waɗancan ayoyi wato na wannan littafin Alƙur'ani mubin, a bayyane yake ayoyin. Duk da wai waɗannan an canja wannan, an canja. Bari ga tambaya. Akwai Warashun ko? Akwai Kalu ko? Akwai Hafsun, ba haka ba? To yanzu wace ce za ta gaya mini, wa za ta gaya mini menene sunan wanda yake ya koyi Hafsun? Menene sunan shi da ya zo ya koya a Madina? Da ya zo ya koya, menene sunan shi? Wanda za ta faɗa tana da turmin atamfa, in babu kumin tasbihi in gaya muku. A to ba zan faɗa ba, ba ɗan wannan kaɗa ga. To tun da kun bani kabara na yadda. Wato sunan shi Usman. Sunan shi waye? Sunan shi Usman. Shi ne ya je ya koya a wajen Nafi'u. Nafi'u ɗin baƙin fata ne. Nafi'u shi ne baƙin fata. Usman Warashun ɗin, abin da ake kira Warash ɗin, saboda shi Usman ɗin fari ne, fari ne tas. To da ya je wajen koyon karatun sai ana kiran shi wato kamar a ce ma mutum ɗan fari ko ɗan ja. Kun gane ko? Yawa, ba masu karanta history, Suleja ba ana cewa ba akwai wani wanda ake kiran shi ɗan ja, shi yasa ake cewa Sulai. Sulai sunan shi Sulai, amma shi ja ne, sai ana cewa Sulai ja. Ba ga waɗansu suka faɗa ba. Nijar kai, da za ku bani sadaka da na buɗe muku waɗansu tarihi. Allah ya muku albarka. To shi Nafi'u ɗin baƙin fata ne, yana da matarsa 'yar Madina ne shi, amma shi kuma baƙin fata ne shi fa. Shi ne duka waɗannan tushen karatun, kuma sahabban nan, sabon manzon Allah duka sun iya waɗannan karatun. Saidina Uthman ma shi ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da sahabbai. To shi wannan Nafi'u ɗin nan shine Usman. Shi Usman ɗin asalin shi ɗan Misira ne. Da ya tashi sai ya je ya koyi karatu Warashin. Kuma kaga ai shi, kaga shi ya ga sahabbai, Nafi'u ɗin ya ga sahabbai. Don haka da ya dawo Egypt, Misira, su Saudi a Madina su suna amfani da Warashun ne a da, amma yanzu duka suna yi da a masallaci. In ka je mafi yawa a masallaci sai dai ka ga ƙur'anai Warashun ne. Kun gane ko? Su mutanen Kufa su ne wanda suke amfani da Hafsun. Haka Sayidina Uthman ya aika musu irin nasu ƙur'anan, haka aka tura musu da aka yi assembly da irin harshensu. Ina fata an gane. Ku da kuke yin yanzu Misra duk waɗannan ruwaya ɗin tana yi, amma kaga Morocco da Algeria su wato officially a gwamnati sun fi amfani da Hafsun, sun fi amfani da Warashun. Da Algeria da Morocco a officially wato sun fi amfani da Warashun. Ina fata an gane. Libya officially su sun fi amfani da wato sun fi amfani da Kano. Kun gane ko? Libya. A sa'an nan kai ku bani sadaka. Ina zuwa ta baku bayani. Akwai Abdurrahman, shi ya je ya koyi karatu a wajen Saidina Uthman, sahabi ne. Da ya koya a wajen Saidina Uthman sai ya koma Kufa. Da ya koma Kufa ya koyarwa Athim.
Asim kuma ya koyarwa Hafsun. Shine kuka ga ƙira'an Hafsun da kuke ji. Kun gane ko? Kowane malami na wannan ruwayat ɗin yana da almajirai biyu, daga nan almajiran kuma sai su watsu, sai kaga karatun yayi albarka. Ni irin waɗannan bayanan ma ɗalibai waɗansu kana musu ma sai kaga sun rikice. Ai sake mini Qur'ani.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا.
Allah ya ce mu muka saukar da littafin Alƙur'ani bi lughatil arabiyya.
لعلكم تعقلون.
La'allakum taqiluna, wato la'alla za ku hankalta wannan littafin Alƙur'ani da aka saukar.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. نحن نقص عليك.
Allah ya ce mu muke laburta maka labari mafi kyawun labari.
أحسن القصص بما أوحينا إليك.
Wato mafi kyawun labari wanda muke maka wahayi gare ka.
هذا القرآن.
Shine wannan Alƙur'ani.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Wato wannan aya da ya sauka, wata rana Saidina Umar sai ya tashi ya tafi wajen abokin shi wani ba Yahude. Saidina Umar sai ya je wajen shi, ɗan kasuwa ne, Banu Ƙuraiza. Da ya je wajen shi daga cikin Yahudawan da suke makwabtaka da Madina, ko Banu Ƙuraiza ko Ƙainuka. Kun ga dama ai akwai ƙabilu ne a cikin Madina. Akwai ƙabilu, wa za ta irga mini ƙabilun da suke cikin Madina, garin Madina? In ba da kyauta, zan ba da kyautan 10,000. A'a, na ga za ku ci, ga wata nan za ta ci, na fasa, na zame. Allah ya maku albarka.
Amin.
Wata kanuriya ne ta je ta ba da fasar, aka ce ta ce, don Allah malam ba ni fasarar mafarki, na gani na yi mafarki na gani a bayan tozon raƙumi. Malami mai hikima ne, malami sai ya ce, a tozon raƙumi ai wuta za ki shiga. Sai ta ce a mafarki sai na zame na dawo baya. Allah ya muku albarka. Sai na Umar sai ya tafi. Da ya tafi sai ya je ya samu wannan ba Yahudin. Sai ba Yahudin sai ya rubuta mishi rubutu daga cikin Attaura. Sai ya ce ka je ka tambaye Annabi Muhammadu. Kaga bai musulunta ba, zai ce annabinku ne ko? Ya ce ka je ka tambaye annabinku ya gaya mini menene gaskiyan wannan magana da na rubuta ɗin nan, shin yana cikin Attaura koko baya cikin Attaura? In yana cikin Attaura, to in gaskiya ne manzo ya tabbatar, sai mu haɗu mu yi aiki da wannan hukunci ɗin. Sayyidina Umar ya dawo, yana zuwa sai ya samu Annabi Muhammad, ga sahabbai a wajen. Sai ya ba ma manzan Allah sallam labari kuma ya bashi takardar. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wato sai ya dake. Da ya dake, sai wani wanda yake kusa da Sayyidina Umar sai ya ce masa Sayyidina Umar, saboda sahabbai ba su cika kallo fiskan manzan Allah ba, idan manzan Allah yana haka yana kallo haka, to sai su sun koyar da kai saboda ladabi. Kun gane? Wannan yana daga cikin ladabi. Ko malamin ka ne, karka kura masa ido, ƙuri ka kura up and down, daga sama har ƙasa. Wannan har za ka ga har kina kura ma malamin ki ido har ki gane bai goge bakinsa ba. Kai ku mutane ayi sai a hankali. Ana suna sabai suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suna kallon manzon Allah, amma idan manzon Allah in yana kallon su, sun koyar da kai suke yi. Amma idan manzon Allah baya kallon su, sai su saci kallonsa, sai su sace shi da kallo. Sai wani daga ciki da Sayyidina Umar ya miƙa takardar da ya sun koyar da kai, sai wani daga ciki sai ya ce ma Sayyidina Umar, ai manzon Allah ya gimtse, ma'ana ya take. Sai Sayyidina Umar ya ce, rabitu billahi rabba wa bi Islami dina wa bi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce manzon Allah da ya faɗa haka, sai manzon Allah ya saki abun nan nashi, fiskar shi. Sai manzon Allah ya ce, ina gaya muku, waɗannan Yahudawa idan sun kawo muku, kar ku dinga tambayansu. Idan sun kawo muku magana, in yayi daidai da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, masha'a. In bai yi daidai ba, ku aje musu kayansu, littafinsu a Taura, Allah ne, ku yi imani Allah ne ya saukar da shi. Abin da za ku yi kenan. Wannan Alƙur'ani ta zo mai haske ne, ta zo da dukkan bayanai, ta gama bayanai. Manzon Allah ya gaya masa na Umar a wannan wuri kenan. Kuma a can Suratul Kafi, fala tumari.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Ɗan ƙara ɗaya.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Ya yi daɗi ne, ka ɗan ƙara ɗaya.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Dan Allah ya min daɗi, ka ɗan ƙara, ko kana jin haushi na ne?
تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Wallahi daɗi nake ji. Ko ba kwa jin daɗi a karar Qur'ani? Don Allah in kuna jin daɗi ku daga hannu. To ɗan ƙara ɗaya tunda ina jin daɗi.
ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Aka ce duk wanda ake karanta Qur'ani yana jin haushi, to yana da munafurci a zuciyarsa, ko ya sani ko bai sani ba. Ni dai ana karantawa wallahi daɗi nake ji. In kaga na ji haushi, to ayoyi ne ba a karanta daidai ba, ana ɓatawa.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Yawwa.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce to kada ku yi jayayya, fala tumari fihim, kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi a ɓoye. In kun yi jayayya, za su fito fili su ce sun ƙure ku, su yi ƙarya, su ce domin ba sa tsoro su yi ƙarya. In za ku yi, ku yi shi in public, illa miraran zahira, ku yi shi a bayyane. Kuma kar ku dinga neman fatawa kuna musu tambayoyi. Duk abin da za ku tambaya, ku tambaya a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da komai. Sai ce nahnu naqussu. A nan sai Allah ya saukar da ayan nan, ya ce nahnu naqussu, mu muke laburta maka labari, ahsanul qasasi, mafi kyawun labari, bima auhayna ilaika, game da abin da muka maka wahayi, hadal qur'an, wannan littafin Alqur'ani, wa in kunta min qabli lahi min al-ghafilin. Ko kafin a saukar da wannan Alqur'ani, sauran laburra da ba mu faɗa ba, in ba a ƙur'anin ba, ta ina ne ku masu imani, ta ina za ku gane labarin?
نعم.
Ƙur'ani yake zuwa da labari, cikakken labari, labari na gaskiya, kuma mun yi imani. Haka ne abin da Allah ya faɗa. Sai ka ce me?
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا.
Ayya.
إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه
Allah ya ce gaya musu mana lokacin da Annabi Yusuf ya gaya ma babansa.
يا أبت إني رأيت 11 كوكبا.
Ya babana, na gani a cikin filmanami, cikin bacci, taurari guda 11.
والشمس والقمر.
Na ga rana da wata.
رأيتهم لي ساجدين.
Dukkanin rana da wata da taurarin nan sun faɗi suna gaishe ni, wato suna sujada.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Sai ce me?
قال يا بني.
Sai ya ce ya kai ɗan ɗana, domin ba shi da ɗan shi na farko ba, kun gane ko? Wasu suka ce Raubilu shine babban ɗan. Sai ya ce ya kai ɗan ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Wato kada ka bayyana wannan mafarki ma 'yan uwanka.
فيكيدوا لك كيدا.
In kai haka nan fayakidu laka kai da sai su maka kulle-kulle.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Allah ya ce lalle shi shaidan maƙiyi ne bayyananne a fili, za ku gan shi, shaidan maƙiyi ne, don haka ku guje shi. Abin da ya faru a ta yi ku yi tunani cewa yaya aka yi Annabi Yaquba yake gaya ma a ɗansa, yake ce masa cewa kada ya fasara wannan mafarkin, kada ya ba da labari mafarkin. Bari in fasara maka yaro mafarki, ni na san fasara mafarkin nan. Mafarkin nan, taurarin nan, ma'anansu ‘yan uwanka ne, rana da watan nan ni ne da kai, a ni ne da mahaifiyarka. Don haka in ka ba su wannan labari mafarkin, za su yi maka kulle-kulle. Malamai suka ce dalilin da Annabi Yaquba ya ja ɗansa, jatuman Annabi Yusufa ta rasu. Idan jatuma yaro ta rasu yana ƙarami, to baban zai so yaron saboda zai rage masa raɗaɗi, ba uwa ba uba. To dole yaron shi wanda jatumarsa ta rasu, uban zai ja shi. Ku kishiyoyi mugaye, na san babu a Najeriya, masu kwalin marayu da zobe. Akwai mata masu kwalin marayu da zoben azurfa, sai ta ce zo nan, zo nan, in sake gani ka, in sake gani ka kama babanka oyoyo, sai gwat sai ta kwale shi. Akwai mata masu irin wannan siffa, na san babu a Najeriya. Ko akwai a Najeriya? Baba mai shekara 60 ta ce akwai a Najeriya. Ku saurara, idan yaro jatumarsa an sake ta, baban don ya ɗebe kewa, ita kishiyan ta yi haƙuri, dole za ta dinga ganin baban idan ya dawo gida zai tambaye sunan ina wannan yaron da aka saki wannan jatuman, zai kamo shi, zai dinga riƙe shi, yana rarrashin shi, yana ɗebe mishi rarraɗi. Saboda ke ga 'ya'yanki kina nan da su, ga 'ya'yansu, ga uba ga uwa. Kuma yana daga cikin hikimar rayuwa ki dinga basarwa. Wato idan aka kawo abun kyauta, idan kina da 'ya'ya, ga 'ya'yan kishiyoyi, to kada ki damu da wannan, ki bar su 'ya'yan kishiyoyin nan, ki ba ma 'ya'yan kishiyoyi, ke naki ki dakata sai kin ba ma 'ya'yan kishiyoyi, kowa ya samu kafin ki ci gaba da ba ma 'ya'yanki. Wannan haka ake yi zamantakewa, ina fata an gane. Kuma idan kina da hikima, kafin ki ma 'ya'yanki wanka, ki ma 'ya'yan kishiyoyi, ko wanda jatumarsa ta rasu ko wanda jatumarsa aka sake ta, ki ma 'ya'yan, ki fara ma 'ya'yan wanda aka saka ko wanda a ta rasu, ki fara masu wanka kafin ki fara ma 'ya'yanki wanka.
Idan kina da hikima, idan an saki mata ko kuma jatumarta ta rasu, kiya kishi, kar ki yi kishi da 'ya'yan. In an kawo ɗinki, ki gaya ma tela ya fara ɗinka kayan kishiyoyinkin, kuma a musu ɗinki mai kyau. Don wata matan sai ta ce a ɗinka ma 'ya'yanta kaya, a sa bayas, a sa lace, a sa duk wani stone stone a mammanna. Amma ita wannan jatumanta ta rasu, sai ta ce i mata ɗinki da Allah na ƙazaman banza, ƙazaman wafi, ba ta wanka, hancin da ta taso mai fitsarin kwance, i mata wanka, duniya ina gaba ki take. Wallahi sai a je a ɗinka mata irin ɗinki rigan gawa da ake yi na da. Ka san lokacin da ba fahimci yadda ake wankan gawa, ake likafanin gawa ba. Waɗansu garrukan zaka gani hadda akwai garin da na je na gani su ɗinka magawa, kuma musulmai ne, su ɗinka magawa riga, su ɗinka magawa wando, su ɗinka magawa hula. To wannan rigan gawa zaka gani ana yi mishi katon wuya ne. Bari in canja wannan karatun, bari in koma ina irin jallabiya irin na Sudan ɗin nan, mai katon wuya, mai katon hannun nan. To irin shi za a yi masa half hand, sai a je a ɗinka mai yarinya. In za ta yi magana ta kalli gane ya wannan kuma ita ne tana gida mowa, ta ɗinka ma 'ya'yanta, gashi an sa lace, an saka stone stone, an watsa ɗinki mai kyau. Sai ka gani 'ya'yan suna ta gwadawa, suna jin daɗi, suna murna. Ita kuma sai ta kalli nata, sai ta ga an yi ɗinkin ko design babu, an ba da, zai ce ɗauka da Allah, ƙazaman banza, yanzu haka kwana 2 za ta kashe wannan kayan, matsiyaciya, yanzu za ta kashe wannan kayan kwana 2. Wallahi ƙarya ne kuma. To in tana fitsari kwance, ke kafin a aure ki, ke ma baki fitsarin kwance ba ne? Ha, sai ki koya mata inda za ta daina fitsarin kwancen, ko kuma ki zinga ta da ita da dare. Amma mata, duk da irin waɗannan matan, waɗansu mugaye ne, amma na san babu a Najeriya. Akwai? To ni dai ban sani ba, ni dai ina karatuna ne. Akwai? A idan akwai ku ɗaga hannu. To Allah ya sawaka.
Amin.
To ku saurara ku ji. Akwai matan da zaka gani jatuman ta ta rasu, tana kishi da jatuman, jatuman ta rasu, kuma ta sake yin kishi da 'ya'yan. Wannan wani irin zalunci ne. Ba ki tunani ke za ki mutu, ke ma in kin mutu aka auro wata, ko mijinki baya da niyan aure, za a ce ka auro wata mana nan da zo ta zauna da wannan yaran. Ba ki tunanin ke ma in an auro wata, ita ma ba za ta gasa yaran ba, ba za ta gasa musu aya ba? In ta gasa musu aya a hannu, za ki ji daɗi? Akwai muguwan matan da wallahi in ta ga dama, tuwo na da zafi, tuwo yana da zafi, sai ta ɗauko 'yar kishiyarta, sai ta ce ci tuwon nan. Yarinyar tana sa hannu yana ƙoninta, ci, ta sa a baki tana ci, yanzu nan ta talla miki mari. Sai kaga jikinta na rawa, tana cin abincin a walakance. Kaga ta barta da ɗan yarinya ne karama, kaga kamfenta ya yayyage duk da dukun dukun kamar an share kayan makaniki. Kaga kafan wannan yarinyar duk faso. Kaga yarinyar din tana tashi da ganganta dinga cewa dube ta, kaza ma ba ta wanka. Sai ta dinga zaginta kuma ba ta koya mata. Wata ma idan baban ya ba da kuɗin kitso, in ta fara tasowa yarinyan, in baban ya ce ga kuɗin kitso, ki ba ma yaran nan su je su yi kitso, sai ka ji sun ce yanzu haka wannan, yanzu haka wannan da guguyayyen kanta nan auren yanzu, sai ta kwale ta gwas, sai ta an ba ta 1000, sai ta ce ga 200 je ki kai. Allah sarki, kai lahira akwai kallo. Kai mata, ku daina irin waɗannan masu yin irin wannan siffa, babu kyau. Ga lokaci ya zo kuma muna korowa, saura minti 3 ko saura minti 5. Gashi lokaci ya zo kuma babu hali mu ji waɗannan abubuwa.
Addu'a ma ƙasa.
Saboda me yasa? Ku bi ni bashin ayan nan, ban gama feɗe shi ba, zan feɗe shi. Kuna ganewa ko? To mata, ku ji tsoron Allah. Ƙur'ani ya ce ma a can maraya, wal yakshal ladina.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Dan gaya mana mu ji ayan.
وليخشى الذين لو تركوا.
Allah ce ba za ku ji tsoro ba abinda za ku mutu kuma ku bari a bayan bayan ku ga marayu, an mutu an bar muku marayu, ba ku taimakon su, kanku kuka sani taimakon 'ya'yanku su ci su sha su ci daɗi, su ci fanke, su ci waina, su ci abun nan sinasir, su ci boga, su ci sandwich, su ci shawarma, suna nan suna cin daɗi. Ga marayu kun ƙyale su, suna nan su marayu, yalo ma da ƙyar suke samu, ɗumame ma da ƙyar suke samu, sabulun wanka ma da ƙyar suke samu, kuɗin kitso ma babu, takalmin ma duka ya tsitsinke, ya zama slippers, ya zama abun tausayi, zaninta ya yage, sai dai a ce wannan jikinta in ganta kamar reza, ko an saya mata za ta yaga. Aje wannan kayan ba za ki gaye ba, aje aje.
من خلفهم ذرية ضعافا.
Allah ya ce ku ba za ku ji daɗi idan kun bar ƴaƴanku kuma aka walakanta su haka yadda kuka walakanta wanda don uwarta ta rasu. Ai wata galibi mutane ba mutuwa fa suke tsoro ba. Galibi duk wani musulmi da kuka sani ya san zai mutu, dole ne, yana daga cikin kaddara ne, dole ya san zai mutu. Amma tunanin yaya ƙananan yara da ka bari ci ma zaune, ɗan ƙananan yara, a bar yaran ba arabiya ba boko, a zama yaran su zama su ne masu satan agwagi a anguwa, su zama masu satan kaji da tolo-tolo. Sai a zo a ce shegu yanzu haka ma uwarta ma uwarsu ma ɓarauniya ce, ƙarya take yi, sharri take kawai, tana musu sharri. Wallahi irin waɗannan mata in ba ku tuba ba, wallahi mummunan mutuwa mace take yi irin wannan, ba ta mutuwa mai kyau.
خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku yi magana wanda ya dace na adalci. Ku yi magana, ku dinga balancing, ku yi ma 'ya'yanku, ku yi ma 'ya'yan marayu, ku yi ma 'ya'yanku, ku yi ma 'ya'yan kishiyoyi, ko an sake ta ko kuma tana nan ko ta rasu ne, ku yi musu waɗannan, ku yi balancing. Ni iyayenmu na dama wallahi sai ka gani inda ka sani ba wai suna da haddan izu da yawa ba na Ƙur'ani, wata ma daga Fatiya zuwa Alamtar take da shi, amma za ta rungumi 'ya'yan kishiyoyinta, wallahi sai ta ja su, sai ta zama kaman har 'ya'yan ma ba sa gane waye jatumarsu, sai masu gulma ne in sun faɗa ce la ba ai ba ita ta haife ka ba, ai wancan ne ta haife ka. Sai ce wallahi ni ban ma sani ba, yau ne na sani, saboda adalci. Amma nan yanzu ga shagen wai cewa hello baby, me ka ci ne? Sai ta buga ma waya, hello, me ka ci ne? Sai an zo an bar mata marayu, kuma ba ruwanta da taimaka ma marayu, dukan su kwali, zalunci. Ko ɗakin ma ta ce shegun yara, Allah ya tsine muku. Haka take tsine mai 'ya'yan marayu ba. Tsinewan kanta zai fara dawa daga farko, kanta zai fara guguyewa ba gashi. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jami'an soja, Allah kai musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka. DSS, Allah kai musu albarka. Immigration, Allah kai musu albarka. Custom Service, Allah kai musu albarka. NDLEA, Allah kai musu albarka. Road Safety, Allah kai musu albarka. VIO, Allah kai musu albarka. Civil Defense, Allah kai musu albarka. Forces inda muke da su a cikin Najeriya, Land Army, Air Force, Navy, duka Allah kai musu albarka. Allah ya yi muku albarka. Allah ya ma matan Najeriya albarka. Allah ya ma zawarawan Najeriya albarka. Da zawarawan Afirka da matan Afirka gaba ɗaya, Allah ya muku albarka. Da matan Europe da matan America, Allah ya muku albarka. Da matan Asia da matan Najeriya, Allah ya muku albarka. Allah ya ma aramomin Najeriya albarka. Matasan Najeriya, Allah ya muku albarka. Da matasan Afirka da Europe da Asia, Allah ya muku albarka. Masu ciki, Allah ya sauke su lafiya. Wanda ba samu ba, Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka. Allah ya ba ku iko yi ma ‘ya'yanku tarbiyya. Shugaban jami'o'i, Allah kai musu albarka. Provost na Najeriya, Allah ya muku albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
Alƙalanmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. SAN SAN ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Likitoci, Allah ya muku albarka. Gynecology, Allah ya muku albarka. Pharmacology, Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Wa akiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
أن الحمد لله رب